Yan uwa, duk wanda ke kallon wannan bidiyon da na ɗora sama wannan bidiyon nawa zai ga cewa wasu jama'a ne, in ma 'yan taron maulidi ne, in ma kuma wani irin taro ne, za ka gansu suna ainihin yin asuwaki, kowa da katon asuwaki kamar da kuke gani a cikin bidiyon nan, da tsangalallen wando da jallabiya. Wannan shi nake son yi bayani a kansa. Abu na farko, ba wai zan yi bayanin bane akan 'yan maulidin kawai bane, a zan yi magana ne akan wani abu wanda da yawa daga cikin mutane suna ganin shi ba komai bane, amma komai ne, shine izgili ga addinin Allah. Akwai abin da ake cewa izgili a addinin Allah, wanda idan daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum shine akwai yin izgilanci da wani abu wanda yake addini ne. Jama'a, asuwaki addini ne, dan asuwaki annabi ne ya faɗa ke cewa laula ana shuqqa ala ummati la amartahum biswaki da kullu wudu. Yace in ba dan kai in tsananta wa al'ummata ba, da na umarce su da yin asuwaki a kowace arwala. Kai, mahimmancin asuwaki yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abubuwan da ya cika da su wajen fitar ransa. Annabi yana goga bakinsa da asuwaki, yana fi rafiqil a'la, zuwa ga Allah madaukakin sarki, zuwa gare ka maɗaukaki, ma'anar har ran shi ya fita asuwaki a bakinsa. Ashe kaga asuwakin nan wani abu ne wanda ke da muhimmanci a addini. So duk wanda ya saki a addini ya ɗauki wani abu na addini, ko asuwaki, ko sallah, ko azumi, ko karatun Qur'ani, yayi izgilanci da shi, wallahi ya kafirta da ayan Qur'ani. Allah ya faɗa Qur'ani yake cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Shin da ayoyin Allah ne? Shin da ayoyin Allah ne? Da Allah da manzansa da ayoyinsa da kuke ɗauka abu izgilanci? Shin asuwaki da kuke ɗauka abu izgilanci? Shin abin da manzan Allah ne ya bada umarni yake yin sa shine abu izgilanci a wajen ku? Allah ce la ta'taziru, kada ku samu wani uzuri, ba ku da wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan da kuna mai imani. Shi yasa izgilanci ga addini yana daga cikin abubuwan da suke warware musulunci. Al-istihza bi dinillah, yin izgilanci da addinin Allah. In musuluncin ka dubu ne, in kakanka ke ba Ka'aba sallah, wallahi kana izgilanci ga addini ka fita daga musulunci. So saboda haka jama'a, ku kalli wannan abun da yake yawo a cikin bidiyon nan, zaka ga sunan suna da sunan cewa suna aiki ne na san Annabi Muhammad, suna maulidi da sunan san Annabi Muhammad, amma kuma sun ɗauki wasu sunnoni na annabin kusan ƙarfafa, shine yin asuwaki da tsangala wando, wanda annabi ya ce tufafin mumini shine rabin kwabri. Suna izgilanci, kowa yana goga da kata asuwaki. Wallahi inda su sani kahurai ne. A gurin da kuke tinƙaho da cewa kuna yi da san annabi, kuma ku ɗauki wani abin da shi annabin yake so ku ci mutuncinsa, wani irin sa annabi ne na hauka wannan? To ku saurara jama'a, duk wanda ke izgilanci da asuwaki ko sallah, masu yin comedy na sallah, kaga mutane sun tsara comedy na sallah, wai sallah ce abin dariya, a riƙa tura mutum a wayarka saboda ba mu san darajar musuluncin mu ba, muna kallo muna dariya da izgilancin addinin mu. A yi izgilanci da Qur'ani, an bata ayar Allah, muna dariya. Wallahi izgilanci ga addinin Allah fita daga musulunci ne kawai. Ka faɗa kowa ya ji da babban murya. Duk wanda ya izgilanci da sallah, kai comedy na sallah, ka sani Allah ka kafurta. Kai comedy da Qur'ani, ka sani ka kafurta. Kai comedy abun wasa da asuwaki kana masha, wallahi ka hudi sunanka. Duk mutumin da yake a izgilanci da ɗaya daga cikin abubuwan da suke addinin Allah ne, wallahi ka hudi. Wannan shine fatawan malamai, kuma haka malamai suka tabbatar. Allah kare mu. Da haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Allah sa mu gane. Wassalamu alaikum.